Kwanan nan kowa ya ga bidiyon Mansur Kaduna, wani malam Mansur Kaduna. Abin da yake cewa, wai yana wa mutane karatu sai annabi ya shigo. Don Allah, wannan magana ba kafirci ba ce? Kuma mutane na jin sa, wai yana yin karatu sai annabi ya shigo. Wai da annabi ya zo masallacin sai ya tsaya bakin ƙofa, wai shi sai ya gano a masallacin akwai mai shan sigari. Ka duba gani ba. Wai ya gano akwai mai shan sigari, sai da ya je ya gyara wurin aka fidda mai shan sigarin, kafin daga baya sai annabi ya shigo. Cewa yanzu in na ce muku annabi ya shigo nan gurin, gaskiya na faɗa?
To, alhamdulillah, yan uwa, ina fata kun ji abin da Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya faɗa. Wannan imma ya faɗa ne akan bai sani ba, imma ya faɗa ne kuma akan ɓata Shehu Mansur ko cin mutuncin Shehu Mansur, ko kuma ya faɗa ne don aƙida ta Wahabiyya. Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wallahi har kunya nake ji ma a rinka cewa kai ɗan Kaduna ne. Yanzu kai a matsayin ka na ɗan midiya, har yanzu baka san abin da ake cewa yanke mutum karatu ba. Kana fahimtar karatu nan ana yanke maka, har yanzu baka sani ba. Har yanzu baka sani ba, Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. Baka san yadda 'yan midiya in sun ga dama suke yanke maganar ka, inda ka faɗi alkhairi su kisawa su jona da wani abu da zai jawo maka rashin mutunci da tarzoma a midiya, kai baka sani ba. Ni ina mamaki a ce yau kai dan midiya ne, malami ne dan midiya. Ina mamaki, Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. Ai kai daga ganin wannan bidiyon, in dai kana da hankali, kana da lafiyayyen hankali, kana da tunani, wallahi Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, ka san cewa Shehu Mansur ba da kanshi yake ba wannan magana. Ka san Shehu Ibrahim, Imam Mansur Kaduna yana magana ne ba da Sayyidi Muhammad Al-Arabi, wani wali ne daga cikin wali yake ba da labari, shi kuma yake hakaito hikayar. Amma Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, ka zo ka kafirta shi, wanda malamai sun ce ka'ida ne na Ahlus Sunna wal Jama'a, la nukaffiru ahadan bi zambin ma lam yastahillahu. Ba ma kafirta wani dan ya aikata zunubi matakar ba ya halatta wannan zunubin ba ne, ya ce halal ne. Amma haka kuka ce wannan ba kafirci ba ne. Shin cewa dan an ce an ga annabi ko annabi ya zo kafirci ne? To Ibnu Taymiyya yana faɗa, yana cewa da yawa idan mutum ya mutu daga cikin almajiransa, in aka kawo shi domin yi mai jana'iza, Ibnu Taymiyya ya ce ba na yi mai jana'iza sai na ga annabi, na tambaye annabi, shin wannan mutumin mutumin kirki ne ko kuma wannan mutumin mutumin banza ne, sannan in yi mai sallah. In dai da ganin annabi kafirci ne, babban kafiri, kafiri na farko shine Ibnu Taymiyya kamun zuwan shi Imam Shehu Mansur. Ibnu Taymiyya yayi da awan ganin annabi a wurare da dama, kamar yadda almajiransa suka tabbatar a cikin littafin Al'uqudud Durriya. Ibn Abdulhadi ya kawo a cikin Al'uqudud Durriya inda ya ce Ibn Taymiyya ya ga Allah, ya ce wa ayanta mawjudan, ya kai Ibn Taymiyya ka ga samamme, ta'alat sifatuhu, wanda siffofinsa suka ɗaukaka. Kaga ba wanda ake cewa ta'alat sifatuhu sai Allah, ta'ala Allahu an dalika. Sai ya ce wa shahatta mahbuban, kaga annabi Muhammadu bi ainil basirati, da idanu na basira, idanu na idanu, ba wai ida ba a bacci ba. To kaga in dai kafirci ne cewa annabi ya zo an gan shi, to babban kafirin da ya fara zama kafiri kamun Imam Mansur Kaduna, wallahi shine Ibn Taymiyya, domin ɗalibansa sun ce shi ma ya ga manzo Allah. In dai ganin annabi kafirci ne, to babban kafiri shine Ibn Taymiyya. Gashi nan, babban kafirin shine menene? Ibn Taymiyya. Da zaka gane, Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, sufaye maganar su in suna yi ba mai ganewa sai sufi. Ɗan sanda yana da yare, komin turancin ka in yayi yaren ba za ka gane ba sai ɗan uwan shi ɗan sanda. Hakan nan likitoci suna da yare, in suka yi tsakanin su ba za ka gane ba. Kai rubutu wannan duk turancin ka, duk in kai ne mangofau, in kai ne profesoshi, za ka ga yanzu likita ya rubuta maka rubutu da turanci, amma baka yi saka gane sunan maganin da ya rubuta ba, saboda yaren su ne. Amma za ka samu yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 7, 8 a ainihin asibiti, kana zuwa ka kai mai zai gane me aka rubuta, saboda me? Yaren su ne. Har yan fim ɗin nan suna da yare, za ka suna yin yare tsakanin su. Yan fina-finan Hausan nan kowa yana da su, sai su bai ne ba su da yare. To za ka zauna lafiya ka bi abin da malamin ka ya faɗa. Ibn Taymiyya ya ce wa alam anna lafazas sufiya, ka sani lalle maganganun sufaye Wa ulumuhum, da ilimin su, taktalif, tana sabawa, ba irin naka ba ne. Eh, tana sabawa da abin da kai kake nufi. A rubuce zaka ga abun kaman ka fahimta, amma taktalif, tana sabawa. Fa yutliquna alfazahum, zaka je suna sake faɗan kalamansu. An gane ko? Mawdu'atin lahum, a wani wuri ne da suke aje shi, inda ya dace nan suke ajewa. Wa marmuzatin, da wurare na nuni. Maganganun su suna nufin wani abu ne, ba kawai larabcin gundarin larabci ake ɗauka cikin maganganun sufai ba. Wa isharatin, da kuma abubuwan nuni, tajri fi ma bainahum, amma a tsakanin take gudana. Yanzu babu wani zarwance da zaka ji da Hausawa suna yin wani yare tsakanin su, akwai zarwance. Faman lam yudakiluhum, wanda bai shiga cikin su ba, ala tahqiqi, da tabbaci ya fahimci me suke yi, wa nazala mahum alaihi, ya dawo ya gane, ya sauka akan abin da suke, ya fahimta cewa lallai su bai suna da yare, raja anhum khasi'un wa hasir, zai dawo yana mai tabewa, yana mai asara. Saboda me? Sufi zai yi yabo, kai kuma sai ka zo kai zagi a wurin yaban. Sufi zai kamba, kai kuma sai ka zo ka kaskanta. Saboda me? Baka san yaran ba. To zan bakku da bidiyo wanda Shehu Mansur Imam da kanshi zai karyata a maganin shi Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda muna so ya ku Wahabiyawa, musamman kai, lokacin da na ga magananka, shi yasa ba komai ba ne zaka gani lokaci guda kai sauri ka gabatar da raddi akai. Kaɗan dakata, da ɗan dakata. Daga baya kuma sai na zo na ga wannan bidiyo na Imam Mansur Kaduna, sai na ɗauka, sai na tura wa Malam Ibrahim Aliyu. Malam Ibrahim Aliyu Kaduna abokina ne, muna haɗuwa wajen abin da ya shafi harkan Allah, muna haɗuwa wajen abin da ya shafi harkan ya za a yi a kawo wa Najeriya ci gaba, ya za a yi a kawo wa Najeriya zaman lafiya. Muna haɗuwa ta wannan ɓangaren. Amma ba zai hana dan kana abokina ka saba ma fahimta ta kuma in shiru in ƙyale ka ba. Larabawa suna cewa as-sukutu ridan, a faɗa abu akan ka kai shiru ka yadda ne. To bari gashi da kanshi shi Imam Mansur Kaduna ne zai maka raddi da kanshi. Eh, ka saurara ka ji, gashi.
Kuma ba zai bar duniya ba sai tsinuwar Allah ta tabbata a kansa. Dan bai yiwuwa a ce Allah ya ce ka juya, Allah ya ce zuwa ga mai magana, manzan Allah ya ce ka juya magana zuwa ga mai magana. Ana kawo hadisi, manzan Allah ya ce sahabbai na suna cikin masallaci, na ga haske ya sauka, sai a datsa annabin, sai a sa mai magana. Na ga haske ya sai kai kuma ɗan ɗariƙa saboda tsananin
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ha ba ina ɗariƙa ka take, ƙiyayyar ka hatta kai haka.
Wannan haka.
Kuma a ce wani sahabin Shehu Tijjani kwanan nan, yanzu muna ba da misali, sai Imam Arabi Sai na Rabat, wanda har arna suna zuwa suna tawassuli a kabarinsa. Duk wanda ya je Rabat wallahi ya sani, ya sani Turawa suna zuwa wurin su yi addu'a, kuma su ba musulmai ba. To shi wannan mutumin shine wanda in ana yin wazifa ya ce idan manzon Allah ya zo zawiya yana ganin zuwansa. Ya ce in ya ga ya tsaya a bakin zawiya bai shigo ba, ya san akwai mai shan taba. Ya ce in na kalla sai in gane wanda yake sha, in na fita na janye shi na shigo da wani, sai annabi ya murmushi ya shigo. Sai aka datsa sa'in, sai aka bar wai ni ne na ci, wai ina gane. Kaga wannan kai kuma sai ka yadda.
To wannan shi ne maganar da Maulana Sheikh Imam Mansur Kaduna ya yi akan Saidi Muhammad Al-Arabi Sai, wanda ya ce in ka je Rabat za ka kabarin shi yana nan. Yana magana akan shi, sai Wahabiya suka datse. Da suka datse, duk mutumin da ya san gaskiya, ya san midiya, wala zai gane cewa Shehu Mansur ba yana danganta wannan maganar da kansa ba ne. Ya sani Imam Mansur Kaduna ba yana danganta wannan maganar da kansa ba ne, amma saboda makirci irin na Wahabiyawa, wasu daga cikin su wallahi sun sani. Ne mamaki kamar shi Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, a ce dan Kaduna ne, wayayye, wanda duk yake Kaduna ana kallon shi a matsayin wayayye, amma wai a ce wai ya ga irin wannan bidiyon wai ya kasa gane cewa datsewa akai, kuma ya kasa gane cewa mai maganan ya takallam an gairihi, yana magana ne ga wani. An gane ko? Ba yana dawo da abin kanshi ba ne. A ce wai Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya kasa gane wannan abin, wallahi abin ya daɗe yana bani mamaki, matuƙar mamaki yake bani. To bari ka ji, Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, na san malamin ka shine Garkawe. Lalle Garkawe, abin da ya shafi ɓangaren Wahabiyawa, yana daga cikin mutane waɗanda suke da tsantseni a wani ɓangaren, yana da zuhudu, Daidai gwargwado irin nashi shine Malam Ahmad Algarkawi, malamin ka ne, alhamdulillah. Yana da tsantseni, yana da gudun duniya ta wani ɓangaren, ta ɓangaren mu'amala yana da shi, amma fa a cikin malaman Kaduna babu wanda ya kashi tara kuɗi. Yana da gudun duniya a mu'amala, amma a wurin tara dukiya babu wanda ya kai shi. Saboda yanzu na farko dai babu asibitin da ake ansan kuɗi mai tsada a duk jihar Kaduna, private hospital da yake na Garkawi tsada. Na farko kenan. Na biyu, babu wani malami da yake da filaye masu yawa nan tsallaken nariyar nan, nan tsallaken nariya wajen fakan nan. Garkawi yana da filaye wanda aka ce maka malami ne tara waɗannan filayen, wallahi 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 sai ka sha mamaki. An fahimta ko? Ta wurin mu'amala za a gan shi yana da zuhudu, amma a wurin tara kuɗi babu zuhudu. Mu mun san shi domin unguwa ɗaya muka zauna malamin ka. Na sha halartar majalisar Garkawi, bai taɓa koyar da ni ba, na sha halartar sa. Na san mustawan shi a karatu, na san inda yake da kwari, na san inda ba shi da kwari. Na san kuma wasu daga cikin ɗalibansa da dama wanda su yi karatu a wurin shi. Akwai Yaya As-Salafi, na san sanda yake zuwa. Akwai Malam Abdulrahman na Basharot, na Bashamarot, shi ma na san sanda yake zuwa wajen shi karatu. Da yawa waɗansu matasan malamai na Tudun Wada, na san sanda suke zuwa karatu wajen shi Malam Ahmad Algarkawi. To amma bari ka je na gaya maka, wannan da kake gani Imam Mansur Kaduna yana da ɗabi'un da akhlaq ɗin da wallahi alazim sai ka tara malaman ku miliyan 1 baka samu mai kyawawan ɗabi'u irinsa ba. Na san Algarkawi farin sani duk da zuhurinsa, amma wannan ɗin da kake ƙoƙarin karena wallahi ya fi Algarkawi a makarimul akhlaq. Mu yayanmu ne, Shehu Mansur Imam Kaduna yayanmu ne, ba malami na ba ne, bai taɓa koyar da ni ko harafi ɗaya ba, ko harafi ɗaya ban taɓa karatu a gaban shi ba. An fahimta ko? Amma dai muna girmama juna, muna kusa da unguwa ɗaya, Tudun Wada, Tudun Nufawa, amma a cikinmu ya taso tun yana yaro, mu ma muna ƙan ƙananan yara, tun yana matashi mu muna ƙanana, ya taso a cikinmu da tsantseni, ya taso a cikinmu da ibada, ya taso a cikinmu da ainihin kyautatawa, ya taso a cikinmu da biyayya. To ba za mu ga kuma an zo ana taɓa shi ana cin mutuncin shi mu shiru mu kama baki, wallahi ba zai yi ba. Saboda haka wannan takaitaccen nasiha ne zan gabatar zuwa gare ka, Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. In ka ga in ja akum fasiqun bi naba'in fatabayyana, in ka ga irin waɗannan abubuwan ka rinka yankewa, ka rinka bincike kamun ka zo ka ce za ka yanke hukunci. Wannan shawara ce a taƙaice, ba tsawaita zan yi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.